Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Haka rayuwa ta ci gaba da shuɗawa, yau fari gobe tsumma. Sun Rumana ana ta karatu da rainon ciki. Sun yi ƙawaye da suke karuwar juna. Kafin wani dogon lokaci Larabci ya zauna rab a bakinta. Wannan cikin ma ya saka ta ta yi kiba fiye da ta Haisam. Hakan ya sa ta zama wata babban mace ga kyawun da ya saka ta. Ahmad kansa idan suna zaune bai gajiya da kallonta. Kowane motsinta idansa na kanta. Ita abun ma har kunya yake bata. Ba kowa ya san Rumana na da ciki. Dan yaya Maryam ta gumda bakinta akan maganar saboda gudun shedancin su Mama Gaje, wanda tana gidansu kam cikin wani irin yanayi mai wahalar fahimta. Suna waya da mutanen gidan kuma kullum babu fashi, sai dai yawan rashin lafiyar da takan ce tana yi. Wasu ke zargin ko ciki ne da ita. A haka dai a kwana a tashi cikin ta cika watannin haihuwarsa. Wata safiyar Juma'a ta tashi da naƙuda. Ahmad na ƙoƙarin shirin yin tafiya masallaci. Dole ya ajiye ya kira Gaddafi, suka ɗauke ta a motarsa har da matar Gaddafi suka nufi asibiti. Suna isa ma aka ga haihuwar ta riga da ta taho gadan-gadan. Nan da nan aka shiga bata taimakon gaggawa. Wannan haihuwar Rumana ta ci wahala kafin Allah ya sa ta sunkuto ɗanta namiji mai kama da susak. Murna wajen wannan hali ba a magana. Kafin su baro asibitin har labari ya kai Najeriya. Kowa yana ta mamakin wannan al'amari. Tunda dai ba a san Ummu Rumana da ciki ba, hasashe ne kawai wasu suke yi. Hotunan yaro kam suna ta yawo a wayoyin 'yan uwa. Ana ta musu barka da abun arziki. Bakin Ahmad kam ya ki rufuwa, ita Rumana ma har mamaki take. Sai ka ce yau ne aka fara mishi haihuwa. Kasancewar jikinta alhamdulillahi, zuwa safiya aka sallame su. Suka komo gidansu. Jidda matar Gaddafi ita ta tsaya a kan Rumana tana yi mata komai. Sai wata dattijuwar Balarabiya 'yar ƙasar Maroko da suke ɗaya ɓangaren gidan, ita ma take gyara Rumana tamkar 'yar uwarta ta jini. Tana jan su a jikinta sosai saboda babba ce, tana kiran sa Haisam tamkar jikokinta, suna zuwa suna wasa a gunta. To amma wannan haihuwar ta Ummu Rumana sai ta sake ƙarfafa zumuncin sosai fiye da dacen. Tun ran da Ruman ta haihu, Ahmad ya ma yaron sa huɗu ba da suna Yusha'u, sunan kanin babansa kuma mahaifin Ummu Rumana. Za su riƙa yi mishi alkunya da Abu Dalib. To sai dai mu ce Allah ya raya. Ba a yi wani taron suna ba, amma dai sun ɗan yi walimar cin abinci ta abokan Ahmad da karatu da na Gaddafi sai makotansu. Haka ƙawayensu Ummu Rumana na makaranta sun zo su ma. Jama'ar gida na ta Allah ya raya mai sunan Baba Yusha'u. Haka Rumana ta ci gaba da renon yaronta Abu Talib tare da karatunta. Shi ma yaron dai masha Allah yana kama da Haisam. Rayuwa ta ci gaba da shuɗawa, komai na sake ci gaba ga su Rumana. Rayuwar gidansu abin sha'awa da burgewa, haka ma 'ya'yansu kamar ka sace ka gudu. Idan saɓani ya zo a saba, a kuma zo a fahimci juna, komai ya wuce. Kafin wani dogon lokaci Abu Talib ma ya kai girma, shi ma Rumana ta yaye shi ba tare da Ahmad ya sani ba, dan ta san zai iya yin fada idan ya sani. Ranar da aka yi yayin gudun ma karye mata kuka, ta banka mishi maganin bacci, ta ce mura yake yi. Da yake Ahmad a gaji yake daga makaranta, bai kawo komai a ransa ba, ya yarda. Washe gari ma haka ta tarairaya Abu Talib, sai da ta jera kwana 4 tana haka, ta dai fahimci yaron ya dan manta da nono. Sai a ranar da Abu Talib ke cika sati ɗaya da yayi, Ahmad ya fahimta, kasancewar Juma'a ce babu makaranta. Sun dawo daga masallaci shi da Haisam sai yo musu tsaraba irin ta yara. To an ba Abu Talib nashi, amma kuma na hannun Haisam yake ma hari. Dan haka yake ta ƙoƙarin ƙwacewa, shi kuma Haisam ya hana shi. Su dai su Rumana na kallon suna dariya saboda yanda ake rigima. Dole ne abun ya baka dariya. Abu Talib akwai rigima ga zafin nama da hanzari. Ko zazzaɓin haƙori yake yi, in ba ya kai matuƙa ba, ba za ka gan shi ya kwanta ba. Hakan baya hana shi wasa, sai dai su ta jin tausayin shi. Zainab kuwa tana ɗaki kwance ta sha magani saboda zazzaɓin da take yi. Can rikici ya rikici, ya sami ji zafin tsole masa ido da Abu Ɗalibi wajen son amsar abin hannun shi, shi kuma ya ture shi ya faɗi. Aiko ya fashe da kuka don ya ji haushi.
Rumana ta ɗauki Abu Dalib ɗin tana ma Haisam faɗan abin da ya yi. Ganin ya ƙi yin shiru dan lashin shi da ake yi, ya sa Ahmad ya ma Rumana magana akan ta bashi nono mana. Kila ya shiru. Murmushi kawai ce tana ci gaba da lallashin Abu Dalib ɗin. Ahmad da ya zaton bata ji ba ya sake maimaitawa. Nan ma dai murmushin ta yi da faɗin, "Karka damu yaya, zai yi shiru, ya riga da ya girma da shan nono." Da mamaki ya kalle ta tare da nuna alamun bai fahimta ba. Ya ce, "Wai kina nufin me kenan? Yaye shi kika yi?" Ta ce, "Ai na ma yaye shin." Ahmad ya masifar tsira mata ido, sai dai fuskarsa ta nuna alamun ɓacin rai. Hakan ya sa Rumana ta fahimta sai ta ɗauke kanta. Dan ta san dama za a yi hakan in har ya sani. Ko na Haisam ma dan baya ƙasar ne bai ce mata komai ba a lokacin. Sai dai kuma hirar da suke yi ya bari, daga ƙarshe ma ya ɗauki Haisam ɗin tare da amsar Abu Talib ɗin daga hannunta suka fice. Ajiyar zuciya ta sauke tana girgiza kai, ita dai bata ga abin fushi ba a nan. Shekara 1 da wata 7, me laifi idan ta yaye Abu Talib? Ba ta da mai bata amsa, ta share ta ci gaba da harkokin gabanta kawai. Tun tana tsammanin dawowar su kusa har magariba babu labarin su. Ta taso Zainab da ke kwance saboda magariba. Haka ta zaune ita kaɗai shiru har 9. Zainab dai da ta gaji koma ce ɗakin ta ita ma ta kwanta. Tana shirin bacci suka shigo, ya kwantar da Abu Talib da ke kafaɗarsa yana bacci. Haisam kan ido ras sai zuwa ya rungume ta yana cewa, "Mun dawo, Ummi." Juyawa ce tana murmushi ta ce, "Babana, kun dawo." Ta yi magana tana satar kallon Ahmad da ke ƙoƙarin shiga banɗaki fuska babu walwala. Haisam kuwa na ƙoƙarin bata amsa da labarin inda suka je. Sau hankalinta baya kan yaron har Ahmad ya fito ya zo ya ja Haisam ya cire mishi kayan jikin shi sannan ya ɗauke shi zuwa banɗaki. Tana nan zaune suka fito ya mishi wanka. Ita dai bata ce komai ba har ya gama shirya shi ya tafi kai shi ɗakin Zainab inda yake kwana. Ya ɗan jima kafin ya dawo, ta san yana can yana lallaɓa Haisam ya yi bacci. Ita kuma lokacin tana ma Abu Talib wanka ne yana kuka. Ta kammala ta fito ta yi masa shirin bacci, shi ma ta bashi ti. Kin sha yayi, da ta fahimci a ƙoshe yake sai ta ƙyale shi kawai ta kwantar da shi. A lokacin ne Ahmad ya dawo ɗakin nan ma ɗin dai bai kalli inda take ba. Ita dai ta daure ta tambaye shi ko akwai abin da yake buƙata. Ce mata yi a'a. Shiru kawai ce tana kallon shi ya shiga ban ɗaki ya wanka ya fito ya shirin bacci. Har lokacin idon ta biyu kuma tana zaune. Ko da ya kammala shirin sa ya kwanta tamkar bai san tana yi ba. Zuwa can ita ma ta gaji da zaman da tunane-tunane marasa amfani. Matsawa jikinsa ta yi ta kwanta ta gyara musu bargo. Ahmad na jin ta amma sai bai yi ko motsi ba. Guntun murmushi kawai ta tana lumshe idanuwata. Hannunta ta sa akan hannun shi. Ta ce, "Haba zuma na, mene maka haka da zafi ake irin wannan fushin da ni wai?" Shiru ya mata tamkar bai ji ba. Bata gaji ba ta sake maimaita, nan ma shiru. Ita ko bata fasa ba, ta ci gaba da neman abin da zai kula ta. Da Ahmad Feji yana tana neman hawa mishi ka sai ya fushi ya saurin riƙe mata hannu. "Me haka wai Rumana, ki bari ne bacci mana, bacci nake ji." "Yaya za a yi na bari bayan kana fushi da ni? Yanzu yayin da ne wa Abu Talib shine abin laifi dan Allah?" A matuƙar fusace ya juyo gare ta yana faɗin, "Oke, ba ma abu ne mara kyau kika yi ba ko? Yanzu a ce Ummu Rumana ina cikin gidan nan har ki yaye min yaro ban sani ba. Duka shekararsa nawa? 1 fa da wata 7. Saurin me kike yi da ba za ki bar shi ya cika shekara 2 ba? Oke, ke yanzu kin girma ko? Da abin da kika ga dama shi zaki yi a cikin ranki, ba kya buƙatar kowa a cikinsa. Haka ba kika yaye Haisam ban sani ba. Ne miki shiru a lokacin shine yanzu ma kika sake saboda kin gama raina ni ko? Ga sa'anki." Inna lillahi kawai Rumana ke ambata ganin yadda ya burkice da masifa tamkar ba shi ba akan kankanin abin da ita bata kalle shi a wani abin kirki ba. Sai da ta bari ya gama sannan ita dai bata ce uffan ba, ranar ma kwanciya kowa yayi. Gadonsa daban. Ta san ko haƙuri ta bashi sai dai ta sake tunzura shi yayi sama. To gara ma ta shiru da bakinta ya fi alkhairi, idan ya wuce daga baya ta bashi hakurin. Da safe kuma ya fice wasa makaranta bayan ya san tana kicin tana ƙoƙarin haɗa musu karin kumallo. Ko da ta fito daga ya fita hakan yi mata bala'in ciwo a rai har kwalla ta yi. Ita dai wannan saurin fushin na Ahmad ba ta son shi sam. Gashi da mitar fushi, idan ya zuciya takan jima bata shawo kansa ba sun daidaita. Dan ma dabarun da iya ta bata tana ƙoƙarin aiki da su.
Dan lokacin bikin su Faiza da suka ɗan daɗe a gida, akwai ran da Haisam ya faɗo daga kan gado yana bacci. Ita dai ta san a tsakiyar gado ta kwantar da shi. Yaron nan wajen murgine gidansa ya dawo gefe, daga ƙarshe ya faɗo, ita kuma tana waje suna hira da iya. To fa sai faɗowar Haisam ta daidai da shigowar Ahmad ɗakin, ya nufe shi da gudu ya ɗauka. Yaro ya yi ta kuka, iya ta amshe tana dudduba jikinsa. Sai ta fahimci ya ji ciwo ne a hannu, ta kai shi wajen malam ya duba, ya tabbatar ciwo ya ji. A take malam ya masa gyara saboda ya iya, aka saka mishi magani. To aiko wannan lamari ya zafi. Ya ji zafi Ahmad, dan shi a ganin shi laifin Ruma ne ta kwantar da Haisam a bakin gado saboda sakarci. Haka ya zauna ya zazzaga mata masifa a ɗaki, daga ƙarshe ya koma fushi. Ruma ta ci kukanta a ɗaki ta share hawayenta. Kwana biyu ba sa kula juna, iya na lura da su. Sai da yanda ba su faɗa ba ita ma bata tanka ba. Sai a ranar na ukun ne suna gab da koma Fatakwal iya ta zaunar da Rumana ta koya mata dabarun zama da Ahmad ɗin. Ta kuma tabbatar mata mafi yawan halayyar Ahmad ya samo su ne daga kakansu Malam Rabi'u mijinta. Shi yasa idan Ahmad ɗin na abu takan tuna ƙuruciyarsa da Malam sosai. Ummu Ruman ta ji daɗin wannan shawarwari na iya, da su ne kuma take samun damar fuskantar Ahmad ɗin a duk lokacin da ya yi fushi. Ita ma kasa cin komai ta sai Hassan da Zainab ne suka ci, shi ma Abu Talib ɗin tashi ya yi ya ƙi cin abincin, saboda dama shi ba gwanin cin abinci ba ne. Kwana biyu yana fushi da ita, a na ukun ne kuma ta durƙusa har ƙasa ta bashi haƙuri tare da mishi magiya tana hawaye. Sai da ya ga ta gwari tukunna ya haƙura ya mata gargaɗi akan kar ta sake. A take ta rungume shi, daga nan kuma aka koma soyayya. Rayuwa ta ci gaba da shuɗa su Rumana ana shekara ta 3 a makaranta, yayin da Ahmad yake ta ƙoƙari akan nasa karatun shi ma. Na haka san baya wasa da damar shi. A lokacin shi ma Abu Talib an saka shi a makarantar su Haisam. Haka ma Sumayya 'yar Gaddafi, yanzu haka ma Jidda tana da ciki. Bayan shuɗewar wasu watanni Jidda ta haifi namiji, su Rumana aka sha hidima. Ita ma babu jima sai ga wani cikin nan ma dai Ahmad ya nuna matuƙar murnarsa. Saboda a inda yake farin ciki shi Allah ya jarabce shi da son 'ya'ya, yana son ya ga ya tara zuri'a. Zainab ma ta ci gaba da karatunta a sashen lafiya a wata makaranta da ke Riyadh. Na haka a can take zaune gidan wani abokin Gaddafi, Balarabe ne shi ma, da matarsa ɗaya da yaransu biyu. Su yan asalin ƙasar Saudiya ne. Yanzu idan ka ganta wajen Rumana, weekend ne yake kawo ta. Weekend ɗin ma hana ta zuwa wani lokacin Ahmad yake yi, ya ce ta zauna kawai ta yi weekend ɗinta a can. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.